Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 22 cikin watan Yuni, shekara 2022. Me ake so? Me ake so? Inda aka ba mu karatu yana daga Fitowa Sura 33 aya 18 zuwa 23. Fitowa Sura 33 aya 18 zuwa 23. Ya ce, ina roƙonka ka nuna mini ɗaukakarka. Ubangiji Allah ya amsa ma Musa ya ce, zan sa dukan alherina su wuce gabanka, in yi shelar sunan Ubangiji a gabanka. Zan yi alheri ga wanda zan yi wa alheri, in nuna jinkai ga waɗanda zan nuna wa jinkai. Ya ce, ba za ka iya ganin fuskata ba, don ba wanda zai gani ya rayu. Ubangiji ya ce, gashi akwai wuri kusa da ni, za ka tsaya a kan dutse, sa'ad da ɗaukaka na tana wucewa, zan sa ka cikin tsagun dutse, in rufe ka da hannuna sa'ad da nake wucewa. Zan ɗauke hannuna ka ga gaɓoɓina na baya, amma ba za ka ga fuskata ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haddacewa tana daga Matthew Sura 6 aya 10. Matthew Sura 6 aya 10. Mulkinka ya zo, a aikata nufinka cikin duniya kamar yadda ake yinsa a cikin sama. Matthew Sura 6 aya 10. Matthew Sura 6 aya 10. Mulkinka ya zo, a aikata nufinka cikin duniya kamar yadda ake yinsa a cikin sama. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Me ake so? Me ake so? Kaunataccen Ubangiji, tambayar da ke cikin maudinmu na yau, wato kan jawabinmu na yau da ta ce me ake so, wato tambaya ne wanda babu ɗan adam da zai tsira daga gare ta. Dole ne za a yi ta wa ɗan adam sai ta kasance. Kaunataccen Ubangiji, an riga an yi wa wasu mutane wannan tambayar, haka kuma amsarsu ta sa su sun rasa zarafi da za ta canza rayuwarsu ta har abada. Wato, kaunataccen Ubangiji, bisa ga wanda ke irin tambayar nan, yana iya kawo sauyawa cikin rayuwa. Amsar ku ga wannan tambayar, dangane da wanda yake tambayar ku, zai iya canza rayuwarku da kyau, idan kun ba da amsa wadda ta dace. Menene matsayin wanda zai muku wannan tambaya? Idan Allah ne ya tambaye mutum me kake so, to ai irin amsa da za a yi bayar zai kawo sauyi cikin rayuwa. Wannan shine karin bayani. Don haka, idan muka ba da amsa daidai, lalle za a samu karuwa. Bari Ubangiji Allah ya sa lokacin da za a tinkare mu da irin wannan tambaya, ya zamanto muna cikin ruhu domin mu ansa ta daidai ga nufin Allah da kadararmu a cikin sunan Yesu. Amin. Sa'ad da Allah ya tambayi Sulemanu ya faɗi abin da yake so, Littafin Tarihi ta biyu Sura 1 aya 6 zuwa 7, Tarihi ta biyu Sura 1 aya 6 zuwa 7 ya ce, ya roki hikima don ya jagoranci mutanen Allah daidai. Wannan amsar ta sa ya zama sarki mafi arziki da hikima a duniya har abada, wato har wa yau ba sake wani sarki cikin hikima da arziki da wadata kamar Sarki Sulaimanu ba. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu za mu ga wata misali, sa'ad da aka yi wa Elisha wannan tambayar, me kake so? Tambayar ta zo ta bakin Iliya ne. Ya ce yana son kashi biyu na ruhun Iliya. Hakan nan kuma ya faru, ya samu. Littafi Mai Tsarki ta nuna mana cewa ba yi wani annabi kaman annabi Elisha ba, wanda har a cikin kabarinsa ƙasusuwarsa sun tada matattu. Kaunataccen Ubangiji, me kuke so? Kamar yadda kan jawabinmu ya tambaya a yau, idan aka tambaye kaunatacce me ake so? Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Isuwa Ya samu zarafin tambayar nan ta zo gare shi, ko da yake ba ta zo kamar tambaya ba, amma ta zo. Haka kuma Isuwa ya nuna cewa abinci ne ya fi so, kuma ya samu abincin, amma shi wanda da shi ne yau zai zama ana kiransa, ana ambata al'ummar Ubangiji da sunansa, a ce ‘'ya'yan Isuwa, kamar yadda muke jin ‘'ya'yan Isra'ila, da zai zamanto ‘'ya'yan Isuwa ne. Amma ga wanda ya karɓi abinci ya sayar da gadonsa na ɗan fari, shi ne yanzu aka ɗauki sunan ‘'ya'yan Ubangiji ya zama sunansa, wato shi Isra'ila kenan, Yakub. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan tsotsayi a cikin sunan Yesu, amin. Haka kuma ya ce mana, Isuwa ya zo ya rasa wannan babbar kadara. Ƙarshenta mun ga ya yi kuka da hawaye, amma ta riga ta kubce shi. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu akwai wani misali. Gehazi ya so kuɗi, kuma ya samu kuɗin, amma wanda da shi ne zai samu kashi biyu na Elisha, mutuna fa Elisha ya samu kashi biyu na Iliya, ashe da Gehazi ma zai iya samu kashi biyu na shafewan Elisha. Amma a ƙarshen ta Littafi Mai Tsarki ya ce mana Elisha ya mutu kuturu ne tare da zuriyarsa ga baki ɗaya. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan tsotsaye a cikin sunan Yesu, ya kuma ba mu irin kamewa daga kuɗayin abubuwa da za su samu mu rasa kadarar mu a cikin sunan Yesu, amin. Littafin Irmiya Sura 45 aya 5, Irmiya Sura 45 aya 5 ya ce, "Kana nema wa kanka manyan al'amura, kada ku neme su, gama gashi zan kawo masifa a kan dukan ‘'yan adam, in ji Ubangiji, amma zan ba da ranka ganima a duk inda za ka." Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu da irin wannan tsotsayi, yayin da Ubangiji yana neman mu mu zo gare shi, muna guduwa muna neman abin duniya. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan, amin. Ya ba mu kaunarsa da kewansa yadda za mu neme shi, mu same shi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Mai Hadisi Sura 1 aya 2, Mai Hadisi Sura 1 aya 2 ya ce duk waɗannan abubuwa banza ne akan banza. Mun tuna wakan da yana ce Solomon ya ce dukkan komi duk banza ne, Solomon ya ce dukkan komi duk banza ne. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi ya gaya mana abin da ya kamata mu nema. Wannan kuma ya faɗe shi ne cikin Matiyu Sura 6 aya 33, Matiyu Sura 6 aya 33 ya ce, "Amma ku fara bi'i mulkin Allah da adalcinsa, dukan waɗannan abubuwa kuma za a kara muku su." Wato, kaunataccen Ubangiji, idan muka nemi kayan duniya, Irmiya ya gaya mana cewa za a ba da mu mu zama ganima kuma masifa za ta afko mana. Amma Matiyu ya ce, idan muka nemi mulkin Allah da adalcinsa, duk wasu abubuwa da muke so za a kara mana su. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, a nemi Allah, kuma a nemi mulkinsa yadda za ta tabbata a nan duniya, ba wai son kanmu kawai mu nemi Allah mu samu shi kenan ya kare, a'a, bayan mun samu mu tabbatar kowa cikin duniyan nan ya samu ya mori mulkin Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haka, amin. Irmiya Sura 29 aya 13 har yanzu, Irmiya Sura 29 aya 13 ya ce, "Idan kun neme shi za ku same shi, bari burinku ya kasance gare shi shi kaɗai." To duk abubuwa da wasu suke faman bi za su bi ku. Menene abin nufi a nan, kaunataccen Ubangiji? Duk wanda ya mai da hankalinsa ga Ubangiji, to, Ababen da mutane suna faman nema da ba su nemi Ubangiji ba, sai ka ga Ubangiji ya jawo musu. Kaunatattun Ubangiji, sau da yawa akan yi kuskure ga albarkan Allah bisa masu masa hidima. Ana yin kuskure idan an ga suna da arziki, suna da mallaka, sai a ce a'a, ai kuɗin jama'a ne, wato kamar suna shan jinin jama'a. Ba haka ba, da yake sun manta da kayan duniya sun shiga bautawa Allah, sai kaga Allah shi ma ya albarkace su. Mun ga yadda ya yi da Sulemanu, babu wani da ya taɓa haɗaya da shanu fiye da guda ɗaya ko biyu, amma sai ga Sulemanu ya yi haɗaya da shanu guda 1000. Ai da wayansu za su ce, kai sarki, ai da an yanka naman nan a ba talakawa, da an rarraba musu. Amma Sulemanu ya yi haɗaya ga Ubangiji. A ƙarshenta talakawan nan ne suka mori mulkin Sulemanu, domin an gaya mana cewa azurfa da zinariya ba komi ba ne a lokacin shi Sulemanu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, ku neme Ubangiji cikin sujada, ku neme shi ta hanyar nazarin Littafi Mai Tsarki a kula yomi, wato binciken Littafi Mai Tsarki. Ku nemi Ubangiji cikin yin addu'a dare da rana, mu kasance masu yin addu'a. A sanya ƙauna ga Allah, wato a nuna masa ƙauna, a kaunace shi da duka zuciya, da dukan rai, da kuma dukan hankali, kamar yadda Matthew Sura 22 aya 37 ya gaya mana. Matthew Sura 22 aya 37 ya ce mu kaunaci Ubangiji da dukan zuciyarmu, da dukan ranmu, da dukan hankalinmu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka a cikin sunan Yesu, amin. Kuma mu ga ko za mu taɓa rasa wani abu mai kyau, wato bayan mun yi haka, mu jira mu ga ko za mu rasa wani abu mai kyau. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman ya ce, ta yaya kuke tsananin kewan Allah, wato yaya ake tsananin neman Allah? Darasi ta musamman, ta yaya kuke tsananin kewa? Kewa wato in kana neman wani abu, kewa kenan. In kana neman abinci sai a ce kana jin yunwa. In kana neman abin sha sai a ce kana ƙishin ruwa. Yaya muke kewa na Allah, ya muke neman sa? Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 58 zuwa 60. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 58 zuwa 60. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ranar nan ta zama mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.